Alhamdulillahi, abu na farko na son faɗa maka cewa mu jam'iyyar mu ta ce jagoran mu Honorable Aminu Sani Jaji. So irin wannan maganar da shi tsohon gwamna yi, so ni to me kuma ga magoya ban Honorable Aminu Sani Jaji, to duba da irin wannan magana bata zo inda mu ta kan iya so samu na zuciya ko ta mu ɗauke ta irin magana wadda ba ta daidai ba haka. Dalili na anan, mu magoya bayan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji mun yi imani da Allah cewa babu yanda za a yi siyasar jihar Zamfara ta jam'iyyar APC ba da Honorable Aminu Sani Jaji ba. Duk wanda ka ga cewa yana hizge-hizge ko yana maganganu daban-daban, ko yana tunanin kila akan iya rufe ɗaki ko akan iya wani abu ba da shi ba. Ba mara faɗi ba. Wasu abin da naka so al'ummar jihar Zamfara su fahimta, ko kai da nake magana da kai ka fahimta. Ni ɗin nan ba mai gidana ba, idan na san cewa an kulla wani abun da babu yanda za a walwala abun sai da ni, babu dalilin da zai sa in ta mu kaina da hankali. Honorable Dr. Aminu Sani Jaji yana da magoya baya a cikin jihar Zamfara, ɗimbin magoya bayan da babu yadda za a yi jam'iyyar APC a jihar Najeriya ba jihar Zamfara ba ta yi musiba da Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ba. To babu dalilin da zai sa duk magoya bayan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji wannan maganar da tsohon gwamna ya yi ya tsaya duban ta ko ya sa ta mashi da hankali. Mu sai dai fatan nasara kawai. Mu sai dai fatan nasara kawai. Dan ko an zauna da shi ko ba a zauna da shi ba, mun san duk inda za a je a dawo dole sai an dawo ga Honorable Aminu Sani Jaji. So alhamdulillah, na farko muna dako mu ji daga shi jagoran mu. Na biyu, ina faɗa maka kamar da na faɗa maka baya, hankalin mu baya tashi aka yi to ga magana, saboda mun tabbatar da ba a kaɗa gangar siyasar Zamfara, ba a iya yin siyasar jihar Zamfara sai da mu, sai da mai gidanmu, sai da jagoran mu, sai da Honorable Aminu Sani Jaji. Haka ba mu da fargaba, ba mu da fargaba. Duk wanda yake ganin ba a masa daidai ba, to kila yana tunanin ana iya kaɗa gangar siyasar ba da shi ba. Amma mu mun san capacity na mai gidanmu a jihar Zamfara ko ma Najeriya, ba wai Zamfara ba, wallahi ko Najeriya mu mun san capacity na mai gidanmu Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, wala ba ya kaɗa gangar siyasar APC ba da shi ba. Saboda haka mu wallahi wannan magana sai dai mai fata alkhairi, jira kawai muke lokaci.
Gagara Gasa Online TV, mai biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Sar da saƙon godiyar ga al'ummar jihar Zamfara na mai gidana kuma jagora na Honorable Dr. Aminu Sani Jaji akan jajantawa na rashi da yayi na amininsa kuma yaronsa, ɗan majalisar jiha mai wakiltar Kaura ta Kudu, Honorable Aminu Kasuwar Daji, tare da Hajiya Kulu Ɗan Kulodo, wanda Allah ya karɓa rayukansu, Ubangiji Allah ya kansu da rahama. Na biyu, ina so in ƙara isar da godiya ga al'ummar jihar Zamfara da mai gidana Honorable Dr. Aminu Sani Jaji akan fatan alkhairi da nuna ƙauna da suka yi masa da samun karuwa da kanin sayi na ɗaurin aure wanda aka yi a garin Kuryan Madaro. Allah saka musu da alkhairi kuma Allah ba su zaman lafiya, Allah ba su zuri'a ɗaya ba. Wannan a ƙaramin abun alfahari bane ga mai gidana, musamman ga al'ummar jihar Zamfara, da ganin yadda suka yi masa fatan alkhairi shi wannan ɗaurin auren tare da jajanta mashi na rashi da yi a nan bayan Allah, saboda suna daga cikin manyan jagoran ta siyasa da gidan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji. Allah saka al'ummar jihar Zamfara da alkhairi.
To kamar Honorable, wannan ɗaurin aure da aka yi kusan in ce mako guda da gabata, su al'ummar jihar Zamfara shaida ne irin yadda aka ga al'umma sun yi cincirindo a wannan gari na Kuri'a, an cika shi ba masu tsintsiya. Waɗansu ma za su cashin koko wani kamfen ne shi Jaji ya buɗe a ya lafa da cewa ɗaurin aure saboda irin yadda al'umma suka halarci wurin. Ya kai za ka fassara abin matsayinka na da kai aka yi komi?
So alhamdulillahi, dama na faɗa maka cewa na zo akan abu biyu ne, sai ɗan sharhi kaɗan bayan su nan abubuwan guda biyu. Na farko dai akwai ta ta'aziyya da godiya da muka mika ga al'ummar jihar Zamfara na ganin yadda suka jajanta mashi tun daga zuwa ta'aziyya wa'annan bayan Allah har zuwa karɓar gaisuwar su. Musamman akwai bangarora daban-daban, musamman kaga idan muka yi magana kan ɓangaren Honorable Dr. Abdulaziz, tsohon gwamnan jihar Zamfara, sun taka rawar gani tun daga zuwa ta'aziyya har zuwa karɓar gaisuwa. Musamman ya yi kwamiti na ƙwarai wanda ya tura zuwa wannan lokaci har lokacin da Allah ya samu hagama karɓar ta'aziyya. Musamman akwai gudunmawa na tallafi da ya ba zuwa ga wannan marayu, Allah saka mashi da alkhairi. Bayan shi akwai gwamnatin jihar Zamfara, ita ma ta taka nata rawar gani tun daga lokacin da Allah karɓi wannan wayannan bayan Allah har zuwa ta'aziyar su har zuwa karɓar gaisuwar su, su ma Allah saka musu da alkhairi. Akwai mutane daban-daban sama al'ummar jihar Zamfara, musamman al'ummar yankin Zamfara ta Arewa, Allah saka musu da alkhairi. Sai maganan ɗaurin aure, idan ka duba kamar yadda ka yi tambaya, so wannan ɗaurin aure abu ne wanda na farin ciki musamman ga magoya bayan Honorable Aminu Sani Jaji ga al'ummar jihar Zamfara. Duba da irin yadda yanayin ɗaurin auren da ya kasance ga al'ummar jihar Zamfara, wannan abun koyi ne kuma abun alfahari.
Duk irin gatan da Allah yake yi wa bawa, to yayi mu Honorable Aminu Sani Jaji. Na faɗa maka ba siyasa ba ce wannan abubuwan guda biyu, idan ka duba ba siyasa ba ce, amma irin yadda al'ummar jihar Zamfara suka mara mu Honorable Aminu Sani Jaji baya zuwa wannan ɗaurin aure, to kusan in ce maka ko da kamfen aka kaddamar matsayin kan ɗan takarar gwamna, a kaddamar da kamfen, ranar da aka kaddamar da kamfen ka fara ta ranar farko kana da ƙarfi, mabiyanka na da ƙarfi, jiha kuna da ƙarfi, masu yi maka fata alkhairi, kowa ba wai ana tsakiya ko ƙarshe ba, an gaji farko, yana ga iyaka abin da za a gani kenan. Kaga wannan ba ƙaramin baiwa ba ce, amma ta yi duk ɗan jihar Zamfara, duk wanda ke bayan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, to yayi wa Allah godiya, ba Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ɗaya, saboda irin yadda Allah ka yi ma bawa ga al'ummar jihar Zamfara, to yayi ma Honorable Dr. Aminu Sani Jaji. Idan maka manta maka ma abin da nake faɗa maka dan kwanakin baya kaɗan, na ce maka kai na hira da kai duka bai wuce sati 2 da suka wuce. Na faɗa ma al'ummar jihar Zamfara cewa babban abin da yake bani sha da su, babban abin da yake burge da su, mutane ne masu tawali'u, mutane ne masu hankali, mutane ne masu natsuwa, mutane ne waɗanda suka san wane ne kamar su fata alkhairi. Ci su yi hankuri, za ka ga inda alƙiblar siyasa za ta dosa yanzu ba daɗe. Za ka ga inda al'ummar jihar Zamfara suka dosa, za ka ga inda ita kanta farar gwamnati ta dosa, za ka ga inda ita kanta uwar jam'iyya ta dosa. To daga wannan lokacin kuma ga lokacin ya dan fara, ga lokacin ya fara. Yanzu ka duba shigar da Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, ya je ta'aziyya, ya je ɗaura aure na rashi da aka mashi, yana cikin jimami, amma sai ga Zamfara gabaki ɗaya kowa sai shiga cikin walwala. Ba ƙaramin alkhairai Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ya shiga ya zuba a jihar Zamfara ba wannan shiga na wa'anda ayyukan guda biyu da suka faru. Ba siyasa ya tafi, amma in ka ga al'umma suka walwale yadda ka san an saki albashi, kamar misali ina ce maka kamar kilan wata ya kai irin 21, ana tunanin ba a kuɗi, ana tunanin ba kuɗi, ana cikin wani yanayi kamar irin sallah karama irin 21 ko 19, sai a samu gwamna ya saki kuɗi kila hada ƙari da na hutu da na komi. Duk kasuwannin da ka zagaya ga wannan lokacin da Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ya shiga, babu hatta da ɗan tumatur babu wanda bai walwale ba. Wannan babu ƙaramar nasara ba ce. Shi yasa ko shi muka kira ga al'ummar jihar Zamfara cewa su yi hankuri, su ci gaba da yi mu wanda ke tare da su fata alkhairi. Honorable Dr. Aminu Sani Jaji muna tabbatar muku da alheri ne ga al'ummar jihar Zamfara. Musamman yanzu haka ina so in yi kira ga al'ummar yankin Zamfara, yankin Arewa, wannan ba ƙaramar nasara garce gare ku, kakakku ta yanke saka. Abin da yasa nake faɗa muku haka, dama ku ne waɗanda ba ku taɓa yin, kun taɓa yin gwamna amma shekara ɗaya, bai yi shekara 4 ba. Daga ƙarshe sai gashi yanzu Allah ya kawo muku ɗan ƙwarai yankin ku, wanda muna tunanin bi iznillahi ta'ala in ya riƙa kujerar jihar Zamfara, duk Zamfara ba mu taɓa samun gwamnan da ke son ci gaba al'ummar jihar Zamfara ba kamar shi ba. So wannan ina tabbatar muku za ku ɗanɗani roman dimokuraɗiyya, musamman ɗan Zamfara ko Zamfara, musamman yankin Zamfara ta Arewa. Ina tabbatar muku da kun samu ɗa, kun samu mai kishin ku, kun samu mai ƙaunar ku, kun samu mai son ku, kun samu wanda zai kawo muku ci gaba. Ina tabbatar muku da ba dare ba rana ku ɗaura ɗamara ta taye Honorable Dr. Aminu Sani Jaji samun nasarar jihar Zamfara.
To amma kai na ji waɗansu ga hirarrakin da aka yi da kai suna ganin cewa ko kana ƙoƙarin hitowa takara ne.
To alhamdulillah, ala kulli halin na kan faɗa maka nasarar Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ita ce nasara ta. Shi wannan ai yanzu kamar Honorable Dr. Aminu Sani Jaji da muke magana bai taɓa fitowa ce maka zai takarar gwamna ba, ko ya taɓa yi da kai? Bai taɓa yi. Babu wanda ya ce Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ya taɓa zama da shi akan ya tabbatar masa da zai hito takarar gwamna 2027. Al'umma ne su suke kiran shi. Mu mabiya bayan shi da muka tabbatar da ɗan ne ko mutum ne yana son ci gaban al'umma jihar Zamfara, mu ne muka yi tsaye cewa sai mun tabbatar da mun ga abin da Allah yi, mu shine buƙatar mu, mu shine nasarar mu, mu shine abin da muke so, shine wanda muke so mu zo mu yi mu fata alkhairi dan Allah tabbatar mu da shi a matsayin gwamnan jihar Zamfara, saboda mun san menene zuciyar shi. Yanzu misali ina son tabbatar mu da al'ummar jihar Zamfara, in Allah ya kai Honorable Dr. Aminu Sani Jaji gwamnan jihar Zamfara, wallahi tallahi ina masu albishir da abu kwara biyu wanda ina garanti da tabbacin suna zuciyar shi, wanda shi kanshi dai ba ƙaramin mahita bace ga jihar mu. Misali kai ina tabbatar mu da al'ummar jihar Zamfara yau a rantsar da Honorable Dr. Aminu Sani Jaji a matsayin gwamnan jihar Zamfara, sai ya ƙaddamar da harkar shari'a musulunci a jihar Zamfara. A faɗa ma kowa wannan magana, wanda ba ƙaramin nasara ba ce, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa muka dan samun Allah jarabce mu da wasu matsaloli sake su wannan layukan. In ka koma zuwa misali ɓangaren noma, akwai saka al'umma suna nan daban-daban tun daga jihar Zamfara, babu inda wannan ba zai taimaki duk wani ɗan jihar Zamfara ba, musamman harkar noma. Harkar noma ina tabbatar maka da ba wai ɗan Zamfara ba, ɗan Najeriya ma gabaki ɗaya. Wannan ni ina da tabbacin na billahi lazi, insha Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa, mai gidana a tsaye yake da duk ranar da aka rantsar da shi a gwamnati matsayin gwamnan jihar Zamfara. Ina tabbatar maka da wannan abubuwan guda biyu, ni ina da garanti da tabbacin ranar ba zai ba gurbin sai ya kaddamar da wannan kan.
A Kamar maganar da nika yi na cewa su al'umma bi irin yadda suka ga ka jajirce kana kare mai gidanka, da kuma yadda aka ga su al'umma kana ta kare ganin cewa a kowane lokaci al'umma sun samu sa'ida da dukkanin abubuwa da suka shafi ita kanta gwamnati mai ci da ita ɓangaren shi Honorable Aminu Sani Jaji, da kuma yadda aka kai ka jajirce kana hidima al'umma na fannin taimaka ma gajiyayyu, marayu, taimako al'umma da kowane hauji. A al'umma kai tambayar ko kuma harsashen ganin cewa kila akwai wata kujera wadda kake hare, wadda kake son ka hito takara ko kuma ka so su al'umma a su zaɓe ka akan ta. Ya menene gaskiya abu?
So alhamdulillah, na faɗa maka dama ban yi da kai ƙarshe sai ka tare ni ba, ko yanzu kuma zan koma ciki. Na faɗa maka honorable mai nasarar mai gida na Honorable Aminu Sani Jaji ne ita ce nasara na. Nasarar al'ummar jihar Zamfara da ci gaban al'ummar jihar Zamfara ne shine gabana. So wannan ya rage kamar yadda na faɗa maka cewa mu magoya ba Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, al'ummar jihar Zamfara mu ne muka ga ya cancanta mu ɗauko shi mu mara mashi ba mu yi mashi fata alkhairi dan ya zama gwamnan jihar Zamfara. Aka sauran kujeru, al'ummar jihar Zamfara da al'ummar yankuna daban-daban su suke da haƙƙin ɗauko waɗanda ya kamata su ɗauko don su dasa su, su yi masu fata alkhairi, su yi masu addu'o'i don sun tabbatar da in suka kai ga gashi, in suka yi nasara to su ne suka yi nasara. Wannan shine abin da kawai kamata in faɗa maka. Ba ni to me in fito ni dai ba na abu ni dai, ko duk abin da zan yi, zan yi shi da al'umma, zan yi shi da miyan al'umma, zan yi shi da bakin al'umma. Siyasa ce, bai zan yi ni in zo in yanke hukunci ni ɗaya ba. Ina yin shi ne akan al'ummar mu, ina yin shi ne akan al'ummar jihar Zamfara. Bisa ga haka ina tabbatar maka da su al'umma su suke dubawa su gano wane ne cancanta, wane ne kamata su mu addu'a, wane ne kamata su mara mu baya. Saboda haka ina tabbatar maka duk wannan ɗumuwa ne na mutane daban-daban zaka ta ji ana yin su da wanda, amma dai ina faɗa maka har gobe nasara ta ita ce nasarar mai gida na Honorable Dr. Aminu Sani Jaji. Idan akwai wasu al'umma da suke ganin cewa na cancanta ko ka cancanta ko wancan ya cancanta, to kamar yadda muka yi ga mai gidan mu Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, su ma su hito su yaka sai su nema. Nema ibada ne, samu kuma Allah yake ba da shi. Wannan ba laifi ba ne.
Kamar honorable, idan muka saki wancan layin, duk da bamu da isasshen lokaci, a kwanan nan mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara a kuma tsohon sanata a yankin Zamfara ta Arewa, His Excellency Honorable Ahmad Sani Yariman Bakura, ya hito ya yi bayanai, musamman yake bayanan cewa a jam'iyyar APC kanta ya haɗu wuri guda, har wani ɓangare, ɓangaren Sanata Kabiru Marafa, shi kan shi da bakin shi hatu ya karyata na cewa ba wani sasanci ko kuma wani matsaya da aka kai na haɗin kan 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara. To ku a meye matsayin ku ɓangaren Honorable Aminu Sani Jaji? An tuntuɓe ku koko dai kuna dakon jin kira ne ko kuma tuntuɓa daga shi mai gidan nan?
So alhamdulillah, abu na farko na son in faɗa maka cewa mu jam'iyyar mu ta ce jagoran mu Honorable Aminu Sani Jaji. So irin wannan maganar da shi tsohon gwamna yi, so ni to me kuma ga magoya ban Honorable Aminu Sani Jaji, to duba da irin wannan magana bata zo inda mu ta kan iya so samu na zuciya ko ta mu ɗauke ta irin magana wadda ba ta daidai ba haka. Dalili na anan, mu magoya bayan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji mun yi imani da Allah cewa babu yanda za a yi a yi siyasar jihar Zamfara ta jam'iyyar APC ba da Honorable Aminu Sani Jaji ba. Duk wanda ka ga cewa yana hizge-hizge ko yana maganganu daban-daban, ko yana tunanin kila akan iya rufe ɗaki ko akan iya wani abu ba da shi ba, ba mara faɗi ba. Wasu abin da naka so al'ummar jihar Zamfara su fahimta, ko kai da nake magana da kai ka fahimta, ni ɗin nan ba mai gidana ba, idan na san cewa an kulla wani abun da babu yanda za a walwala abun sai da ni, babu dalilin da zai sa in tamu kaina da hankali. Honorable Dr. Aminu Sani Jaji yana da magoya baya a cikin jihar Zamfara, ɗimbin magoya bayan da babu yadda za a yi jam'iyyar APC a jihar Najeriya ba jihar Zamfara ba ta yi musiba da Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ba. To babu dalilin da zai sa duk magoya bayan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji wannan maganar da tsohon gwamna ya yi ya tsaya duban ta ko ya sa ta mashi da hankali. Mu sai dai fatan nasara kawai. Mu sai dai fatan nasara kawai. Dan ko an zauna da shi ko ba a zauna da shi ba, mun san duk inda za a je a dawo dole sai an dawo ga Honorable Aminu Sani Jaji. Dole sai an dawo ga Honorable Aminu Sani Jaji. To kuma alhamdulillah jagoran mu mutum ne mai nutsuwa, jagoran mutum ne mai hankali, jagoran mu mutum ne wanda ba shi ɗaya yake yi ma kansa fata alkhairi, a al'umma shi kan fata alkhairi. Duk lokacin da aka neme shi, duk lokacin da aka ce masa haka kaza haka al'umma shi, to ba zai yanke hukunci ba sai ya tara al'umma shi, ya tabbatar da zai je tare da amsa da al'umma shi suka ba shi. Wannan haka muka saba yi shi. Saboda haka yana da tarbiyya, yana da haƙuri, yana da kawaici, yana da juriya. Shi yasa duk abin da ya sa a gaba za a ga ya nasara. Abin da ya sa a gaba za a ga ya nasara. Honorable Aminu Sani Jaji yana tabbatar maka yana tare da Allah 100% a dukkan al'amuran shi, ba na siyasa ɗaya ba. Shi yasa babu abin da zai sa bai nasara kansa. Bisa ga haka yanzu in na duba maka, babu duk ɗan siyasa da azamfar, babu wanda da nagartattun mutane 'yan siyasa masu amana, masu tsari kamar Honorable Aminu Sani Jaji. Yanzu in ka duba, ina iya lissafa maka 'yan mutane kalila. Yanzu dan baya bayan nan da ya wuce, duka bai wuce sati ba, na maka bayani cewa Aminu Sani Jaji bai zuwa baka 10,000, 10,000, 10,000, 20, 50,000, 100,000, miliyan guda 500 zo kama ye kuwa cikin rediyo cewa ba kaza ba kaza, ana hoto ana fasa. A'a, sai in kai ka faɗa. Wannan tsari ne na mai gidanmu. Yanzu idan ka duba, na ce maka akwai Honorable da Aminu Sani Jaji ya son ya dasa ka tun daga matasa har zuwa dattawa da duk wanda a tare da shi, sai dai ya dasa ka, gobe kai ka zo ka ba shi ya zo ɗauke ka kulle ta bawa. Na maka misali ranar na ce maka yanzu haka akwai wasu suna hanya sun karɓo appointment letter nasu. Daga cikin wangan bayan Allah suka karɓo appointment letter nasu na wanda na maka magana bai wuce sati 2 ba, a saurari abin da zai faru daga nan zuwa sati guda. Daga cikin su wallahi ina tabbatar maka akwai mutum guda sai ya kaddamar da abun karuwa ga al'ummar jihar Zamfara, local government by local government. Ni ina tabbatar maka da wannan, kuma zan hira da kai kuma za ka ga abin da zai faru. To irin wannan mutumin haka tunanin a yi magana hankalin shi ya tashi, ballantana mu magoya bayan shi. Mu mun tabbatar da Honorable Dr. Aminu Sani Jaji yana da magoya baya, yana da al'umma a jihar Zamfara, kuma babu yadda za a yi siyasar APC jihar Zamfara ba ta Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ba. Bisa ga haka mu wannan magana layi, wannan magana mu a tumi gare mu ga mai gidanmu, to sai dai mu ce kawai alhamdulillah. Wannan shine kawai gaskiyar magana. Yanzu abin da nake so in faɗa maka, kamar yadda na faɗa maka cewa yana da nagartattun mutane wayanda yanzu da zai basu ga harkar siyasar jihar Zamfara baya nan ya basu su yi tsari, wallahi su ne su kawo jihar Zamfara da Allah. Yanzu idan ka duba irin Honorable Nasiru Sani Jaji, mutum ne kambalallen mutum ne, mutum ne dan siyasa, mutum ne wanda yake da amana, mutum ne wanda yake da tsari, mutum ne wanda yake son ci gaban al'ummar jihar Zamfara. Akwai Honorable Aliyu Safi, babu wanda bai san wannan mutanen ba. Akwai Honorable Nasiru Yari Anka, ka duba ka gani, babu wanda bai san ire-iren wannan mutanen da nake maka magana ba. Dukkan su mutane ne masu amana. Muna da chairman na Joint Committee, Honorable Yusuf Jafar Rawaya. Waɗannan mutanen mutane ne nagartattun ɗan siyasa wanda suke ba Honorable Aminu Sani Jaji. Akwai ciyamoma na ƙungiyoyin shi guda 10 da a cikin gidan shi. Musamman ni ina da tabbacin da garanti na ciyaman na ƙungiya ta Honorable Ismail Ahmad bin Magaji, wanda ko da shi za a bari ya ci gaba da tsare-tsare harkar siyasa gidan Honorable Aminu Sani Jaji, wallahi na san aikin da yake yi. So dukkan wannan mutanen da nake faɗa maka masu da ire-iren wannan mutane. Akwai malamai daban-daban masu addu'o'i.
Honorable, da ƙarshe Da ƙarshe Honorable, shin takamamme yanzu ku magoya ba me an matsayi ku ga ita maganar da Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura yi?
Akwai irin su Jibo Magayaki.
Shin kuna ganin haka faɗuwa ta zo daidai da zama dama haka kuke jira, koko kuna dakon daidai ku jiya daga shi jagoran ku?
So alhamdulillahi, na farko muna dako mu ji daga shi jagoran mu. Na biyu, ina faɗa maka kamar da na faɗa maka baya, hankalin mu baya tashi aka yi ga magana, saboda mun tabbatar da ba a kaɗa gangar siyasar Zamfara, ba a iya yin siyasar jihar Zamfara sai da mu, sai da mai gidanmu, sai da jagoran mu, sai da Honorable Aminu Sani Jaji. Haka ba mu da fargaba, ba mu da fargaba. Duk wanda yake ganin ba a masa daidai ba, to kila yana tunanin ana iya kaɗa gangar siyasar ba da shi ba. Amma mu mun san capacity na mai gidanmu a jihar Zamfara ko ma Najeriya, ba wai Zamfara ba, wallahi ko Najeriya, mu mun san capacity na mai gidanmu Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, wala ba ya kaɗa gangar siyasar APC ba da shi ba. Saboda haka mu wallahi nan magana sai dai mai fata alkhairi, jira kawai muke lokaci.
Na'am, akwai waɗansu kalamai da haka so ko kuma wani sako da haka so ka isa wanda ba mu tambaye ka ba?
So bisa ga haka, duk da yake mun zo da abu biyu ne, na farko akwai jajantawa na ta'aziyya da al'ummar jihar Zamfara suka yi, akwai kuma shi kan shi goyon baya da murna na ɗauran na samun karuwa na ɗaurin aure da aka yi zuwa ga shi kanan mai gidanmu. So mun ɗauki mun zo a kan su yan abubuwan ba siyasa ba ce, amma sai aka ɗan fulguto wasu abubuwan akan shigowa shi Honorable Dr. Aminu Sani Jaji mai gidanmu na alkhairi da suka sauka a Zamfara daban-daban. To kuma sai ga shi kura ta kai kura, ka ɗan yi tambaya kan ita wannan magana ta siyasa, saboda ita magana siyasa ce wadda shi tsohon gwamna yi Ahmad Sani Yariman Bakura, Allah saka masa da alkhairi. So san da ya dan koma haka din duka ko ina mun dan taba, duk da yake bamu shigo fagen siyasa kai tsaye ba, amma dai tambayoyin su ne suka dan bada har muka dan tabo wasu wurare daban-daban. Wannan sako dai shi ya riga ya isa na godiya ga mai gida na ga al'ummar jihar Zamfara daban-daban sauransu. So haka kuma ko yanzu kamar yadda muka saba ne, ala kulli halin ina ƙara tabbatar da al'ummar jihar Zamfara cewa mu yi hankuri, amma dai ko yaushe fatan alkhairin da suke mu Honorable Aminu Sani Jaji, dan ganin shine idan ya kai ga nasara sun yi nasara, shine mai ƙaunar su, shine masoyin su, shine wanda yake musu fata alkhairi, shine wanda zai aza su ga turba ta gaskiya, kuma shine wanda zai za musu ci gaba, shine wanda zai kawo musu aikin da kowa zai dogara ga kansa. Bayan shekara 8 in ya wuce, sai dai a dinga neman shi na Honorable Aminu Sani Jaji, a dogara ta kanka sai dai ka jawo wani. Wannan koyo shi ina kira ga al'ummar jihar Zamfara cewa mu ci gaba da yi mu Honorable Aminu Sani Jaji fata alkhairi kuma.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.